الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فأما من جهة المعنى فقد قامت الحجة وأجمعت الأمة على عصمته صلى الله عليه وسلم ونزاهته عن مثل هذه الرذيلة.
To, a jiya an kammala magana akan ta ɓangare na farko, ɓangaren naƙali, ɓangaren ciro karatu da ciro ruwaya, cewa wannan in karɓo magana ne daga kan wato wanda ifaɗe ta zuwa kan shugaba alaihi salatu wassalam, to wannan magana babu ita, ta rushe gaba ɗaya. Hanyar da zancen ya zo da marƙar zancen an samu rauni, an samu cewa sam-sam ba haka manzalla bai faɗi haka ba. To sai kuma min jihatil ma'ana, ta fuskar ma'ana ya wannan hadisi yake. To sai aka ce ta fuskar ma'ana faqad qamatul hujjatu, hujja ta tsaya. Sannan kuma al'ummar annabi gabar da yamma, kudu da arewa sun yi ijma'i bisa ma'asumancin annabi, bisa cewa shi shugaba masumi ne. In dai mutum yana sallah, musulmi ne shi, to ya san shugaba masumi ne. Mutum in dai yana karatu, yana nazari, yana bincike, ko ba musulmi ba ne, ya san shugaba masumi ne. Mutum ko baya sallah ya san shugaba ƙasaitacce ne, ya san maɗaukaki ne. In ka ji ya faɗi kishiyar haka, to abin da i faɗa ɗin na kishiyar hakan ne in nuna cewa ƙaryarsa ce ta bayyana, ya san cewa annabi mai girma ne. To al'umma gaba ɗaya sun yi ijima'i bisa cewa manzan Allah abin tsarkakewa ne ga misalin irin wannan arrazila, ƙasƙantaccen abu, ba a dangana masa raza'il. Ka zo ka faɗi wata magana ko tarihi kake faɗa, za mu karanta a gaba nan ba daɗewa. Abin fa da aka yi ɗin ya tabbata an yi shi, idan aka ga ka faɗe shi ta sigar da ba haka ake faɗa a janibin manzon Allah ba, za a yi ma hukunci. Yanzu ba ya je yaƙin Uhudu ba? To alƙali zai faɗa nan gaba. Ranar da duk mai karatu ibiya yaƙin Uhudu aka gan shi cikin annashuwa da jin daɗi da farin cikinsa, shi yana koya wa mutane karatu ne, yana bayanin abin da isa mu shugaba a filin yaƙin Uhudu, to daga ran nan a haramta masa koya wa mutane karatu har abada. A kama shi, a kulle shi, a masa mugun duka. Saboda me? Saboda ya karanta wani guri. Saboda a yaƙin Uhudu an yi wa shugaba, an yi masa shajjat, wato shajja a kansa, an masa rotsi, an masa rauni. To zamanin da mutum ya karanto wannan bayani tiryan tiryan, ba a ga alamar damuwa a jikinsa ba, alƙali ya ce a kama shi, a kama shi. Kaga fa abin da ma fa an yi kenan. Sai ka bi ta hanyar da za a ce idan ka bi wannan hanyar abin yayi daidai. To shi yasa a kiyaye waɗannan abubuwa. To manzon Allah ma'asumi ne ga barin dukkan wata razila, kaskantaccen abu ba a dangana shi ga annabi. Shi sai muƙami, sai daraja, sai girma, sai izza da Allah ya ce shi mabuwayi ne.
Baka san wannan ba malam, baka da magana. Shi ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi, wali rasulihi. Sai ka ce to ai ya ƙara da na uku, walil mu'minina. To mu'minai su waye? Almajiran waye su? Da wa suka zama mu'minai? Da wa suka jingina? Me bangon jinginansu? Da wa Allah ya taimake su? To manzo Allah mabuwayi ne, akwai izza a lamarinsa. Ita kwa izza ta fi ƙarfin a iya haɗa da ita. In an ce abu mabuwayi ne, ya buwaya, to wai ya fi ƙarfin ganewarka. To saboda haka ba a dangana raza'ilu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar wani mutum ya zo ya ce wai to ai a karatu ne abin ya zo, ƙarya kake yi. Ba duk karatun da in nuna akwai tawaya ga annabi ba karatu ba ne wannan. A fita daga cikinsa halaka ne. Wannan ita ce ƙa'ida daga nan, tun daga nan har zuwa fadar Allah. Ba saɓani a cikinta.
أما من تمني أن ينزل عليه مثل هذا من مدح آلهة غير الله وهو كفر.
Amma a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi buri a saukan masa da wani abu misalin irin wannan abu da aka faɗa na yaban gumaka ba Allah ba, to ai kaga wannan bai dace da haƙƙin manzo Allah ba.
أو أن يتصور عليه الشيطان ويشبه عليه القرآن حتى يجعل فيه ما ليس منه.
Ko kuma a ce wai shedan ya yi wa shugaba kutse, ya zo ya rikita masa karatu. To dan ba a san shugaban ba ne, kuma dan ba a san meye ƙur'anin ba a matsayinsa na cewa shi kalamun lahi ne, dan ba a san ƙarfin mai karɓar ba, dan ba a san silar karɓar tasa daga Allah ba. To da an san silar karɓar tasa da matakan tsaron da aka shirya don a kawo masa ƙur'ani, da mutane ba su faɗa haka ba.
ويجعل فيه ما ليس منه.
A ce wai harshe ɗan ya zo isa wa manzan Allah abin da babu a ƙur'ani isa kamar, a ce kuma wai ya samu damar haka. Ina malam, na ba haka ba ne.
ويعتقد النبي صلى الله عليه وسلم أن من القرآن ما ليس منه.
Kuma sannan har ma a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ƙudurcewa a cikin ƙur'ani akwai abin da sansan baya cikin ƙur'anin.
حتى ينبهه جبريل عليه السلام.
Wai har sai da mala'ika Jibrilu ya tunatar da manzan Allah ice kaga fa nan gurin da ka faɗa babu shi a ƙur'ani. Wannan ai sabo ne ma da kake malam. Allahu akbar.
وذلك كله ممتنع في حقه صلى الله عليه وسلم.
To kaga wannan abu ne da ya hannu a haƙƙin annabi. Akwai wato abin da za a ce mumtani'i ne, ya hannu kwata-kwata. Yanzu kai kanka a gaya ma, yanzu za ka iya lissafa abubuwa sun fi 100 sun hannu a haƙƙinka a yau. Sun hannu. A ce yanzu daga yau zuwa jibi ka san yadda za ka yi ku gana da shugaban ƙasa Amerika. Kaga ai ba mustahili ba ne ko? Amma haƙƙinka zai yiwu? Billahi lazi ko za a dafa ƙur'anan da suke duniyar nan ba zai yiwu ba. Don ko ba hanyar da za ka gan shi. A haƙƙinka, ya mamnu'i ne abin nan, ya hannu. Ba zai samu ba. Ai wancan ma ya nisa ka ce yanzu kana son shugaban, kaga shugaban ƙasar Najeriya ma tsakanin yau zuwa magariba ka gani? In ba haka ba ko ka halaka, to sai dai ka halaka abin ne ka. Don ko ba za ka gan shi ba. Kaga ya hannu a haƙƙinka.
To a haƙƙin shugaba ya faɗi wani abu wanda baya cikin Ƙur'ani kuma ya ce a Ƙur'ani yake, to wannan ya haɗu, abin ya fi nisan haka ba. Daidai ma a ce mustahili ne ma, ya koru, kaman ka ce jiya ta dawo, kaga ba za ta dawo ba, ba ta dawo ba. Duk irin ƙarfinka da jalalarka ba za ka dawo da jiya ba. To yadda ka san jiya ba za ta dawo ba, haka shugaba ba zai taɓa yin saɓan Allah kamar ƙwayar zarra ba. To abin ya ninka dawowa jiya ma ya fi sau miliyan a gurin shugaba alayhi salatu wassalam. Malam, baka ji wai yaran bayin Allah ba ne? Su fa a gurin su alfatahul akbar shine kaga annabi ya kazatan. Yake nan muradi ya biya. Duk halwar da suke, duk shiga jazabar da suke yi, duk yawan salatin da suke yi ba dare ba rana, mutum yanke lokacinsa har ajalinsa ya zo, bukatarsa ya samu ijtima'i da annabi kamar sakan biyu ya ishe shi, ya ga zatin annabi. In ya gan shi to magana buƙata ta biya. Ba gaba da nan ya ce wane ya kai mukamin alfatahul akbar. To duk wanda yake da ilimi da Allah in ya ganka ya sun kuya ma. To alfatahul akbar ba wani abu ba ne, shine ka taba ganin annabi, ka taba ganin shugaba. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ru'uyar da yayi sai ya ga shugabanmu yana sallah a cikin mafarki. Shehu Tijjani ya ce alhamdulillah, bari in maza in bi wannan sallah da shugaba yake yi. Kafin ya yi alwala ya zo ya haɗu da shugaba ibi shi wannan sallah, shugaba ya yi raka ɗaya. Shi kenan sai ya samu raka ɗaya tare da manzo Allah a cikin bacci a ruɓuya. Da ya farka ya ce alhamdulillah, Allah ya nuna min cewa rayuwata za ta rabu gida biyu. A kaso na farko ba zan samu komai ba kamar yadda ban samu raka'a ɗaya tare da manzon Allah ba. A kaso ɗayan nan fa da ba zai samu komai ba, duk ulumin duniyan nan a nan Allah ya masa ilhamarsu. Nan ya haddace Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, duk masanidun nan Shehu Tijjani sai da ya haddace su. Duk ulumin ilimin fiqhu na mazhabin Malikiya ya haddace shi ga baki ɗansa. Ulumu na al'aƙaliya wannan ƙaliya ya haddace su. Amma a lissafinsa shi ne ɓangaren da ba zai samu komai ba na wannan raka'a da bai samu ba tare da annabi. Ya ce to a ɓangare na biyu daga rayuwarsa, to a nan muradi zai cika. Muradin shi ne iga zatin annabi, ya ƙazata lama nama ga shugaba. Ilimi yana da yawa mala. To kuma a hakan Allah ya tsinkayar da shi ya kai shi ga wannan martaba, ya samu ijtima'i da annabi, ya haɗu da shugaba sallallahu alaihi wasallam. To dukkan auliya'u kowa burinsa kenan. Baka ji ƙarshen karamar Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yana ra'aitu Rasulallahi jaharan waya kazatan bi barisa hal zakal mahallu mahallu. To haka ne buri a ga annabi malam. Ballantana ka zo kana wani wai karatu wai shedan yayi kaza an yi kaza an yi na duk wannan ya koru, ba shugaba ba ne wannan, ba shi ba ne. To
أو يقول ذلك النبي صلى الله عليه وسلم من قبل نفسه عمدا وذلك كفر.
Ko kuma a ce shugaba ne sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ƙagi maganar ya faɗa, to kuma wannan ai ba zai yiwu ba, saboda wanda yake saukan da wahayin ya kafa Hujja ya ce wa ma yandiku anil hawa. Ko ka ji ka ya shiga kasuwa yana ciniki, to wannan abin da yake faɗa ba shi da Allah ne yake faɗa masa, da izinin Allah yake faɗa. In ka gan shi yana tattaunawa da wani ko ina tattaunawa da wata, da izinin Allah ne. Shi sa shi da'iyan lahi sunansa. To wannan sunan na da'iyan lahi bai taɓa rabuwa da shi kamar sakan ɗaya a duniya ba. To tun da wannan sunan na da'i, ya ƙaumana ajibu da'iyallah, da bai taɓa rabuwa da shi ba, to a duk sanda kaga yayi motsi kira yake zuwa ga Allah. Shi ku kiransa zuwa ga Allah, Allah ya faɗa wa da'iyan ilallahi bi iznihi. Bi iznihi, ta nan mutane kamata su tsaya su san wai waye shugaba ne. Da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Duk abin da yake motsin da yake yi yana motsi ne da sirrin halara. Mafi yawa mutane kuma abin da ba sa yi ɗilayi, su suna ɗaukan mutum ne kawai wanda yake ya kandamtu da bashariyan nan tasa, yadda iga dama haka zai yi. A'a, ba haka ba ne. Ba kaman mu ba ne nan da zuciyarka ta kulla ma wannan, ta kwance ma wannan, ta kulla ma wannan, ta kwance ma wannan. Wani lokacin ta rinjaye ka, wani lokacin ka rinjaye, wani lokacin ku daidai da daidai. Abun duk ba haka ba ne na shugaba. Shi daga Allah ne. Ita za ka ji duk abin da kuma yanke daga Allah sai Allah ya ce haka ne. Dama ce da shi mai ƙarfi. Sallallahu alaihi wasallam. Mai ƙarfin dama ne. Saboda haka ba zai faɗa abin da Allah bai faɗa ba. Shi gaba ɗaya ma ai babu wannan hanyar ma da in dai a yadda Allah ya ƙera shi ne, to in faɗi wani abu da ya fita daga abin da Allah yake nufi babu shi. Don kuma ai kaga shine muradun lahi, shine muradin Allah sallallahu alaihi wasallam.
أو سهوا وهو معصوم من هذا كله.
Ko kuma wato yayi abin sahawan bisa ga rafkanuwa. Rafkanuwa ba aiki ne da yawa yake hawa kan zuciyar ɗan adam ya rikita shi ba, yi wani abin da ba daidai ba. To shi aiki baya mai yawa, baya masa yawa. In ka kalli rayuwarsa sai ka firgita wallahi. Sa Allah yake so mu dinga kallon rayuwar shugaba ta zama ita ce jagora a gare mu. Kowa kake, matalauci ne kai, ɗan kasuwa ne kai, ma'aikacin gwamnati, ballantana a ce kai shugaba ne ko kai wani mai riko ne da madafar iko, to ka sa annabi a gaba. Idan ka riƙe shi za ka samu tudun, za ka kai tudun mun tsira. To shi ba zai sahau ba. Sahau sai mu kurin ka manta kai wani abu, ce wallahi mantawa ne, ce to shi kenan, tunda ka manta ko mantuwa ce ma sai Allah ya ce ya yafe ma. Hadisi yana cewa Allah ya yafe wa al'umma wato kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su a kai. To shi kuwa manzo Allah ba wata mantuwa da yake yi, baya rafkanuwa. To wa huwa ma'sumun min hadha kullihi, ma'sumi ne daga dukkan wannan. Kaji wannan magana da alƙali ya faɗa? To kaji ta yadda take. To koda an shiga gaba, an je can gaba, wani abin ya daɗa murginawa a ce wai ai yayi rafkanuwa, to ina ba rafkanuwa. Wannan ma'sumi ne min haza kulli sallallahu alaihi wasallam. To shine idan dan adam wanda bai yi salati da yawa ba, bai zikiri ba, bai samu haske ba sosai, dan an je wannan gurin sai su gigice. To yanzu ya kenan? Ai kama an wuce gona da iri ma akan wannan abu. To ina aka wuce gona da iri? Babu, ba haka ba ne.
وقد قررنا بالبراهين والإجماع عصمته صلى الله عليه وسلم من جريان الكفر على قلبه أو لسانه.
Hakika mun tabbatar ta hanyar hujjoji da ijma'i cewa mun tabbatar da ma'asumancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga gudanar abin da ba daidai ba a bisa zuciyarsa da kuma harshensa, babu wannan.
لا عمدا ولا سهوا.
Ba zai taɓa yin abin da ba daidai ba a ce yana sane iyi shi, ko kuma iyi shi ba da sani ba.
أو أن يتشبه عليه ما يلقيه الملك مما يلقي الشيطان.
Ko kuma abin da mala'ika yake kawo masa ya rikice masa tare da abin da shaidan ya jefo.
أو يكون للشيطان عليه سبيل.
Ko kuma a ce shaidan yana da hanya wai ta yadda zai je in shirya wa manzo Allah wani abin da ba shi ake so ba. Duk wannan shugaba, wannan duk manzo Allah ya girmi wannan. Baka ga a duniya mutum sai a ce wani ya girmi kaza fa, ko? Kai kanka sai ka ce ai ni na fi ƙarfin kaza, ko ba ka ba ne? To balle shugaba, yanzu akwai abubuwa da yawa wanda kai kanka ka san kafi ƙarfin wannan abu, ba ma wanda ya ɗara ka a cikin makami da sauransu ba. To ballantana waɗannan abubuwa, to ba su ba halar annabi. Manzo Allah halar tsarki ne.
أو أن يتقول على الله لا عمدا ولا سهوا ما لم ينزل عليه.
Ko kuma yanki magana ga Allah ba da sani ba ko da saninsa, abin da Allah bai saukan ba kuma ya ce an saukan masa, bai taba yi ba, sai Allah ya gaya mar.
وقد قال الله تعالى.
Gashi ko Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
الآية.
Karanci ayan nan har ƙarshen ta.
وقال تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Izan la'azaqnaka dhi'fal hayatu wa dhi'fal mamati. Da an yi bayanin wannan ayoyin.
الآية.
Karanci duk mutumin da ya kage abin da Allah bai faɗa ba, ya ce Allah ne ya faɗa, Allah ya ce sai ya ɗanɗana masa ninkin azabar rayuwa da ninkin azabar mutuwa.
ووجه ثاني.
Fuska ta biyu.
وهو استحالة هذه القصة نظرا وعرفا.
Cewa ita wannan kissa da aka kawo ta gumakan nan da aka ce wai an yabe su, to ita wannan kissa a haƙƙin annabi mustahiliya ce, ta koru. Ka san mustahili ko a hukuncin hankali? Shine hankali yana da wasu hukunce-hukunce guda wajen guda biyar. Akwai abin da yake wajibi a hukuncin hankali, shine yanzu ga garwashin wuta kana kallo, ka cire silifanka ko ka cire takalminka. Idan ka ga baka ji zafin garwashin nan kafa garwashin nan ba, to baka dora kafa ka kai ba. Ka ce yanzu a hanya kake so ka samu ka taka garwashin wutan nan kuma baka ji komai ba, kaga ba zai yiwu ba. In dai a hankalce ne da tsarin al'adar rayuwar da Allah ya shirya mana, wuta da zafi, kafa da laushi, da zafi ya kama laushin kafa sai babbakewa ta faru. Ba yadda za a yi haka ta saba. Goga ruwa nan za ka dirga ciki, amma ka ce gaskiya duk yadda zan yi, zan yi ƙoƙarin yadda ba zan jike ba. Kaga ba dama, ba dama, mustahili ne. Ko ga kaga hukuncin wajibi kenan. To akwai kuma hukuncin mustahili a hukuncin hankali. Ce a zo maka da dare dare yayi, wata ya kai daren 14.
Ka ce billahi laji ƙoƙari za ka yi yadda za ka sai ka taɓo watan nan a yau. Amma ta hanyar ɗage, ba ta hanyar ka taka tsani ba, ba ta hanyar ka shiga abin hawa ka tafi cikin watan ba. A ɗage za ka yi ka taɓo shi ta wata dabara da za ka yi. Kaga mustahili ne ka taɓa watan nan. Ko kuma a dawo da jiya, mustahili ne. Har abada jiya ba ta dawo ba. Ta tafi, ta tafi. Law ya'lamul insanu miqdaruhu, law ya'lamul insanu miqdarahu lam yafkhar al maula ala abdi. Da mutum ya san rauninsa, ya san iya matsayinsa, ai da ba zai daga kansa ya tutiya ba. In ji wani mawaki. Ke amsin lazi marra ala qurbihi. Ke yanzu ga jiya jiyan nan dan a nuna maka kai baka da ƙarfi. Jiya da ta wuce, ya ajizu ahlul ardi an raddihi. Duk 'yan duniya in sun haɗu su dawo da jiya ba za su iya ba. Ba dama. Ba dama, ba yadda za a iya wannan. To yadda ka san ba za a dawo da jiya ba, to afkuwar wannan kissa a haƙƙin annabi mustahili ne, ba zai yiwu ba. A bisa nazari ta hanyar tunani da ganewa da kuma al'ada.
وذلك أن هذا الكلام لو كان كما روي.
To domin ko wannan zance inda ya faru kaman yadda aka ruwaito,
لكان بعيد الالتئام.
Da ya zama manisancin mahaɗa, ba zai haɗu ba, gamin gambiza ne, ba zai haɗu ba. Shi ko zance ana haɗa shi ne da ɗan uwansa.
متناقض الأقسام.
Rabe-rabensa ma duk sun warware, sun lalace.
ممتزج المدح بالذم.
Kuma an cuɗanya yabo da zagi a ciki. Yanzu a zance ɗaya ka haɗa zagi da yabo a lokaci ɗaya? Kaga ba zai yiwu ba.
متخاذل التاليف والندم.
Sannan kuma wato haɗuwar zancen da tsarinsa ya zama yasashe, lalatacce.
ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم ولا من بحضرته من المسلمين وصناديد المشركين ممن يخفى عليه ذلك.
To kuma aida sanda manzon Allah ya faɗo hakan, inda a ce ya faɗa, to aida duk waɗanda suke gurin, ai kafirai suna nan, musulmai ma suna nan. Me yasa ba a ji an yi bayani cewa ya Rasulullah, ka ji fa ɗazu zagin su aka yi fa, afaraitumul lat wal Uzza wa manat salisatul ukra. Ubangiji yana ture lamarin su, kuma sannan kuma gashi ya kazo ka yabe su. Ba a ji musulmai sun faɗa haka ba, ba a ji kafirai sun zo sun ce mun gode da kai yabi gumakanmu ba.
وهذا لا يخفى على أدنى متأمل.
To kaga wannan ba zai ɓuya ba ga wanda yake da ƙaramin tunani ma, abin ba zai ɓuya masa ba.
فكيف بمن رجح علمه؟
To ta yaya ga wanda shi hankalinsa shi ya rinjayi kaunu gaba ɗaya, shugaba.
واتسع في باب البيان ومعرفة فصيح الكلام علمه.
Sannan kuma wanda iliminsa ya zama ya yalwata a babin bayani da sanin zance mai fasaha.
ووجه ثالث.
Fuska ta uku.
أنه قد علم من عادة المنافقين.
Cewa an sani yana daga al'adan munafukai.
ومعاند المشركين.
Da kuma makangaran nan na mushrikai.
وضعفة القلوب والجهلة من المسلمين.
Da masu raunin zuciya da jahilai daga cikin musulmai.
نفورهم لأول وهلة.
Suna samun zauta a farkon lamari.
وتقليد العدو على النبي صلى الله عليه وسلم لأقل فتنة.
To kaji fa, kaji yadda alƙali ya jero ɗin nan? To wallahi kowane zamani haka ake. Akwai munafukai, Akwai wanda munafunci ya dabaibaye zuciyarsu, ko sun yadda ko ba su yadda ba, munafukai ne su, suna da munafunci a cikin addinin annabi, akwai su. Sannan akwai kuma mushrikai makangara. To tunda aka ce akwai mushrikai makangara, sun ga gaskiya zahirinta kamar kafiran yau, sun ga gaskiyar shugaba. Afil haƙi shakkun ba da alfi dalalatin, ba kokwanto, sun ganta ra'ayil aini. To akwai su har yau ɗin nan. Sannan akwai da'afatul qulub, wanda su zuciyarsu a cikin rauni take, duk inda aka buga su nan za su bi, duk mai kiɗan da ya fito za su taya shi rawa. Akwai su suna nan. Sannan akwai aljahalatu minal muslimina, musulmai ne suna sallah amma ba su ba komai na jahilci ba, domin jahilai ne baƙaƙe. To kaga waɗannan kashe-kashen ba zamanin da babu su, ba lokacin da babu su, kuma ba sanda ba sa taka rawa. Saboda haka sai mu roƙi Ubangiji kada ya sa mu da ɗaya daga cikin wayannan. Yanzu wani shine babban haɗarin, kaga kan da'afatul qulubi, masu raunin zuciya, shine wani ya je i wata gararuma, ya zo i wani jafa'i, kai kuma ka zo ganin wani abu, ashe ƙara tallata abin da wancan yayi kake yi ta hanyar wa'annan da'afatul qulubi, kana ƙara ba su karatu ne, suna ƙara ɗauka, raunin zuciyarsu ya ƙara ƙarfi. Ƙwarai. Bisa wani ɗan uwa ya faɗi wata kalma mai daɗi cewa duk lokacin da aka yi wani abu idan ya na rashin ladabi, to abin da ya fi kyau ga 'yan uwa a shagalta da yaban annabi, a shagalta da ambatan jamalar shugaba, a shagalta da bayanin kamalolin zatin annabi, a shagaltu da bayanin buwaye shugaba, don karkaje kana dawo da wancan bayani wanda ma bai ji ba ka ƙara faɗaɗa abin da ake faɗa. To abin da ya kamata ke ƙwarai. To
نفورهم لأول وهلة
shine wato suna samun zauta a farkon lokaci.
وتقليل العدو على النبي صلى الله عليه وسلم لأقل فتنة.
Kaga shine abin da suka dinga yi ko? Ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka zo aka gaya masa ana haƙan gwalalo, da aka gaya masa ana haƙan gwalalo, sai ya zamanto shugaba ya sauko daga kan dutse ya karɓi wannan abin da ake diga dundurusu kenan, wanda za a yi sara. Da ya ɗaga wannan abin saran nan da ya buga akan kamfan nan, malam sai ga walƙiya tun daga ƙasa ta tunkare sama saboda ƙarfin annabta da risala. Amma fa a haka sanda shugaba i kabbaran nan yace Allahu akbar, an buɗe mun taskokin Farisa, an buɗe mun katangun kaza, an yi mun kaza, an buɗe mun ƙasa kaza, an buɗe mun mabuɗan ƙasa kaza. Kaga a lokacin munafukai suka koma gefe, sai kaji fa abinda abinci ma ba ma samu, amma kaji yana cewa wai an buɗe masa kaza, an buɗe masa kaza. To kuma ba su ga wannan walƙiyar da ta tunkare sammai ba, kuma da ibuga sau uku ba a lokacin ya mai da wannan dutsen kamfar ya zama yashi ba. Amma wannan basirar Allah ya toshe musu ita, su ɓangaren jafa'in nan aka buɗe musu. To kamar haka ne ko a yau ma haka ne. Wani babban buƙatarsa iji an yi abin da yake ba ana so a dasa shi hasken shugaba.
Shi ku Allah ce yake wa ya ballahu illa an yutimma nurahu. Sai mun cika wannan hasken. Naki ban yadda ba, Allah ya ce ko duk duniya za a zama kafirai, hasken annabi sai na cika shi. Allah ya ce wannan aiki na ne. To saboda haka kada mutane su damu, amma dai kowa ya shagalta da abin da yake gabansa. Lamari in an tashi ba wanda za a tambaye ka, abin da ka zo da shi shi za a tambaye ka a kankin kanka. To ka sa wa kanka wannan tunanin. Kar ka je garin abin da wasu suke yi kai ka rasa abin da kake yi. Allah ya kiyaye mu. To mu je.
وتعييرهم المسلمين.
Da kuma yadda suke aibata musulmai.
والشماتة بهم الفينة بعد الفينة.
Da yadda suke wa musulmai dariya lokaci bayan lokaci.
وارتداد من في قلبه مرض ممن أظهر الإسلام لأدنى شبهة.
Da kuma riddar waɗanda a zuciyarsu akwai rashin lafiya ga waɗanda suka bayyana musulunci ga mafi ƙarancin ɗan abu in ya faru sai su koma kafirai.
فلم يحك أحد في هذه القصة شيئا سوى هذه الرواية الضعيفة.
To alƙali Iyad ya ce duk da wannan abubuwan ba mu ji wani mutum ya ruwaito ƙissar garani ƙulƙula ba sai mun wannan ruwaya rarrauna kuma a ce ta tabbata ba ta tabbata ba.
ولو كان ذلك لوجدت قريش بها على المسلمين الصولة.
Ai da a ce haka ya faru da Qurayshawa sun samu yadda za su yi tumbe ga musulmai. Su ce gashi ma annabinku ya yabi gumaka? To ba a yi ba.
ولا أقامت بها اليهود عليهم الحجة.
Ai da Yahudawa sun tsaye da hujja da wannan ga musulmai.
كما فعلوا مكابرة في قصة الإسراء.
Kamar yadda suka yi don nuna girman kai a cikin ƙissar Isra'i.
حتى كانت في ذلك لبعض الضعفاء ردة.
Har ma ma'abu a wannan lokaci waɗanda suka kasance masu raunin imani ridda ta tabbata a gare su.
وكذلك ما روي في قصة القضية.
Hakanan abin da ya afku a cikin kissan nan ta a ƙadiyan nan ta Hudaybiya.
ولا فتنة أعظم من هذه البلية لو وجدت.
Kaga babu wata fitina mafi girma a cikin lamari fiye da wannan masifa da aka faɗa ta cewa a ce wai shugaba ya ce tilkal garami kulkula. Babu. Na taɓa faɗa ba.
ولا تشجيب للمعادي حينئذ أشد من هذه لو أمكنت.
Ai babu wani Ba wani tashin hankali na gaba ga makiya a wannan lokaci fiye da wannan abin inda tayo ya ce da manzo Allah to ba yadda za a yi ka kuma jayayya da mu tunda ka yabi Lata da Uzza da Manata. Su ce ai shikenan magana ta kare daga yau kar mu kuma jin an ce mu bar gumaka.
فما روي عن معاند فيها كلمة.
Ba a ruwaito kalma ɗaya daga wani makangari a cikin wannan ba.
ولا عن مسلم بسببها بنت شفة.
Kuma sannan ba a ruwaito wani musulmi daga cikin sahabban manzon Allah ya faɗi ko kalma ɗaya a cikin wannan magana ba.
فدل على بطلها واجتثاث أصلها.
Sai ya tabbata a bisa ɓacinta da tumbuke asalinta.
ولا شك في إدخال بعض شياطين الإنس أو الجن هذا الحديث.
To kaga babu kokwanto a cikin shigawar shashin shaidanu, shaidanun mutane ko shaidanun aljanu a bisa wannan hadisi.
على بعض مغفل المحدثين.
A bisa shashin wato rafkanannun masu hadisi.
ليلبس به على ضعفاء المسلمين.
Dan ya rauna, dan ya rikita lamari a bisa masu raunin imani, a bisa raunanan musulmai.
ووجه رابع.
Fuska ta huɗu.
ذكر الرواة لهذه القضية.
Masu ruwaya sun ambata ga wannan ƙabiya.
أن فيها نزلت.
Cewa a cikinta ne wannan aya ta sauka.
وإن كادوا ليفتنونك.
Wa in kadu la yaftununaka.
الآيتين.
Karanci ayoyin guda biyu.
وهاتان الآيتان تردان الخبر الذي رووه.
To kaga waɗannan ayoyi guda biyu suna juyar da wannan labarin da suka rawaito shi.
لأن الله تعالى
Domin Ubangiji maɗaukakin sarki
ذكر أنهم كادوا يفتنونه.
Cewa wa in kadu, ko da ike sun kusata, Allah ya nuna cewa to ai ba su fitine kaɗan ba, abinda ake nufin bai faru ba. To don haka ashe kissar bata faru ba kenan.
حتى يفتري.
Hatta ma a ce ya ƙagi wani abu da Allah bai faɗa ma.
وأنه لولا أن ثبته لكاد يركن إليهم.
Kuma cewa Ubangiji ya faɗa wa manzan Allah ya ce walaula an sabbatnaka, ai ni na tabbatar da kai ya Rasulullah, dan haka baka taba karkata gun kafirai kamar silin gashi ba. Allah ne fa ya faɗa. To wani ya zo ya ce kuma an karkata? Ba karkata.
فمضمون هذا ومفهومه أن الله تعالى عصمه من أن يفتري.
To kaga abin da wannan magana ta kunsa da abin da aka fahimta cewa Ubangiji madaukakin sarki ya kiyaye manzon Allah da cewa ya kagi wani abu.
وثبته حتى لم يركن إليهم قليلا.
Sannan Ubangiji ya tabbatar da zuciyar manzon Allah har shugaba sallallahu alaihi wasallama bai karkata zuwa gare su ba dan Dan kaɗan, dan kaɗan.
قليلا.
Yanzu waye da wannan mu'jiza sai annabi? Ko kai ka ce wani abu bai taɓa ƙayatar da kai ba na wani abu da ka gani a gun kafirai? Kaga ba zai yiwu ba.
فكيف كثيرا؟
To ta yaya kuma ikarkata gare su da yawa har ikai ya yabi gumakansu?
وهم يرون في أخبارهم الواهية.
Gashi ku suna ruwaitowa a cikin labaransu masu rauni.
أنه زاد على الركون والافتراء بمدح آلهتهم.
Ba ma karkata ba, ba ma kagen magana ba, ya ma yabi gumakan nasu wai dan ƙaryarsu.
وأنه قال صلى الله عليه وسلم.
Cewa kuma shugaba sallallahu wai aka ce kuma wai shugaba sai ya ce.
رأيت على الله قلت ما لم يقل.
Ya ce wai a'udhu billahi, kaga irin ta kuma. Wai ake faɗa ya ce wai sai shugaba ya ce gashi nan naji kun sa na ƙagi abinda Allah bai faɗa ba, gashi kun sa na faɗa. Uzu billahi. Yin sa ake buƙatan mutane malam. Malam manzo Allah fa wani abu ne fa na Allah daban fa. Eh, shugaba wannan abubuwan ba zancen layinsa ba ne wallahi. Bisa ka ji na faɗa jiya na ce da ni ne alƙali Iyad, wallahi ba zan kawo wannan abubuwan. Wani abin fasalin gaba zan shiga kawai mu ci gaba da karatu.
وهذا ضد مفهوم الآية.
Wannan kishiyar abin da aka fahimta kenan daga ayar.
وهي تضعف الحديث لو صح.
Tana raunana hadisin kuma inda ya inganta.
فكيف ولا صحة له؟
To yaya ma bayan hadisi, ai ba ma tatsuniya ce ai. Malam su ne fa irin abubuwan da kake ji ana gaya wa bayin Allah. Su ne dai waɗannan abubuwa. Suka su bayin Allah suka gada daga shugaba alaihi salatu wassalam. Nan fa gashi jiya Halifa yana maganar Shehu Usman dan Fodiyo. To ina zancen Shehu Usman dan Fodiyo? Yanzu ka je ka bi kissoshin Shehu Ali Harazimi na nan da ya rasu kwanan nan a cikin gari. Makiyansa za ka ji labaransa da suke faɗa na musamman. Masoyansa waɗanda suka zarme a cikin sansa za ka ji labaran da ba makama ba asali. Ba wani asali a cikin maganan nan. Wai soyayya ce ta sa aka shirya wannan labaran. Wata rana shehi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi. Kana jin ana gaya ma kai kuma da kake tare da shi, ka san ba haka ba ne. Ba haka ba ne. To kuma ba dukkanin akabirun nan haka za ka ji kisoshin da ake faɗa haka. Haka za ka ji ana ta faɗa. Da ka an yi abu ɗaya, inci ɗaya, To saurara ya fara fita tukunna, zuwa gobe zuwa jibi zaka ji ya koma inci 10. Aka samu aka fita daga wannan shekarar, zai koma inci 50, har sai ya je faɗin gari guda kuma. Ki ai haka aka yi. Yanzu Shehu Ibrahim malam, ka ji da irin labaran da aka dinga shiryawa a kansa. Shehu ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. In kuma ka haɗu da ahalinsa ka tambaye su, suke wallahi ba haka ba ne, ba yi haka ba, ba yi haka ba. Amma mu nan yanzu su Shehu Gibrima, an kaji kissoshin da aka shirya a kansu ba iyaka. Su Shehu Atiku radiyallahu anhu, duk kissoshi ne ga sunan barkatai malam. Nan fa na taba gaya wa 'yan uwa, a filin taron maulidi an fi mutum 1000 a gurin nan. Mun je wani gari, wani ya tashi ina lacca zai faɗi karamomin Shehu Ibrahim. Waye saboda yadda Shehu yake kula da addini, da aka yi masa aiki na ido a ƙasar Turawa, da ida an ce ba a so ruwa ya taɓa idan, wai in ya zo sallah sai ya cire idanuwan guda biyu ya ajiye sa gefe. Kuma a gaban wajen mutum 1000, wasu daga ƙungurmin ƙauye suka fito, kuma haka za su ɗau wannan karatu su tafi da shi gaba. To an da za su tafi da shi ma a tsaya iya inda aka faɗa ɗin, su ma za su ninka nasu bayanin ne a kai. Cewa in ya gama alolar sai kuma ya ɗauko idanuwan sai ya lillika su. Kaji fa. Kuma wai shi buƙatarsa so fa ike iya bi Shehu Ibrahim da wannan kisa da bata kai gidan yanar gizo-gizo ba. Haka ne. To wallahi, to har ma ta kai jallin a yi rubutu, a rubuta kissa a ce haka ta faru. To duk sun gaji haka. To amma saboda wurasa da suka samu gurin annabi, yanzu wannan kissar mai ta yi wa janibin manzan Allah? Ta yi wani abu? Ba ta yi ba. To haka su ma bayan Allah, in dai da gaske ne bayan Allah ne na gaskiya, duk abin da za a kaga a dangana musu masoyi don soyayya, idan gana musu kalmomin da ba su faɗa ba, ko makiyi don kiyayya shirya sharrin da ba su faɗa ba, to ba abin da zai musu. Baka ji shehu yana cewa hamani rasulullahi an makar makirin wa shu'umin lizi shu'umin wa kullu jawa'ihi wa sihirin lizi sihirin wa ainin li'ainin famar rama durri karsa a fi masalihi. Yake ni ko maye ne manzo Allah ya raba ni da shi, ko mai shirya maganganu ne mai sharri, annabi ya raba ni da shi. To haka yake sallallahu alaihi wasallam. To kaji halarar tsarkin ma, kaji yadda aka dinga yi haka dassi iri iri mala. Yanzu shehu Maulanmu Sharif Ibrahim Sale, kaji abin da aka faɗa cewa nusha ta Jawahirul Ma'ani, idan aka ɗauko ta can asalin, idan ana karanta wacce aka buga yanzu, sai ka ga bambance-bambancen ba kaɗan ba ne. Duk fa wasu ne, wasu ko don soyayya ko don ƙiyayya. Dama dalilan biyu kenan da za su sa in za a faɗi magana ba za a faɗe ta yadda take ba, sai a juya ta, a juya ta, a juya ta. Allah kiyaye mu. To shi ku shugaba bayyanannen lamari ne, ba ɓoye yake ba. Kuma Allah ya ce kar a dangana masa tawaya, tsarkakakke ne, kamili ne. To da haka ba a wasa a halar annabi sallallahu alaihi wasallam. Isa ake faɗa ko gun maulidi aka zo, idan za ka faɗi zancen annabi, to ka san me za ka faɗa, san me za ka faɗa. Akwai ƙissoshi iri-iri na kowace ƙasa da irin ƙissoshinsu malam, da irin labaransu. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana liɗifi. To alhamdulillah lokaci yayi. Allah ubangiji ya datar da mu, Allah Ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah kai mana arzikin ganin girman annabi a kowane lokaci. Eh, Allah kai mana arzikin ganin hususiyar manzan Allah zahiran wa baɗinan. Allah ka sami ta ganin jalala annabi har ran da za mu mutu. Eh, Allah ka sami ta ganin tsarkin manzan Allah da tsarkin ahalin gidansa da tsarkin sahabbansa da tsarkin garinsa da tsarkin ƙur'aninsa da tsarkin duk masoyansa ma ka sa mu dinga ƙaunarsu. Eh, duk wanda ya shuhura da san annabi ka so shi, saboda a nan babban arziki yake. Allah mun gode maka, Allah kai mana lidifi alfarmar sayyidina Rasulullahi. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa alkhairi. Khalifa, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya biya masa bukatunsa, dukkan bukatunmu nan Allah ya biya mana. Barkar sayyidina Rasulullahi. Wanda suke taimaka mana cikin lamarin addini, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya biya dukkan bukatunmu, Allah ya taimake mu. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wasalam.